Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Washe gari bayan ya dawo daga masallaci ne ya nufi bedroom ɗinta. Ganin bai ganta ba, a ransa ya ce, wato ma bata shirya ba, dan ya ji ƙarar ruwa a banɗaki. Kwanciyarsa ya yi tare da yin murmushi ya lumshe idanuwansa. Sannan ya kai hannunsa yana shafa sajensa. Sosai yake tuna kasancewarsa a jiya. Alamar buɗe ƙofar banɗakin ya ji, don haka ya zuba mata ido, sai dai ba za ka taɓa zaton idonsa biyu ba. Ganin sa rashe-rashe a saman gadonta ya sa ta ɗan sha jinin jikinta, don ta tuna yadda suka yi jiya kafin ya rabu da ita. Amma da ta tuna ai lokacin makaranta ya kusa yi, sai ta samu sassaucin fargabarta. A hankali ta ƙaraso bakin gadon, gani ta yi kamar bacci yake yi don ya rufe idanunsa tamkar mai bacci. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta koma bakin dressing mirror ta fara 'yan shafe-shafenta. Towel ne a jikinta wanda bai gama rufe jikinta ba, cikin sauri take komai a tunaninta kafin ya tashi ta sanya uniform ɗin. Wardrobe ta buɗe ta ɗauko uniform ɗinta waɗanda sun sha guga tamkar ba a taɓa sanya su ba. Duk da wannan ɗin ba zai wuce ta sanya shi sau uku ba, don uniform ɗin kala bakwai ya kawo mata. Ji ta yi an rungume ta ta baya, wata ajiyar zuciya BR ya sauke mai ƙarfi. Don haɗa jikinsa da na bebin tasa ya sa ya ji wani irin magnet ya ratsa shi. Dakatawa ta yi daga shirin ɗauko uniform ɗin da take yi, a hankali ta ce, "Good morning." Bakinsa ya kai saitin kunnenta cikin wani irin salo mai tada hankali ya ce, "Lafiya ƙalau baby na." Wani iri ta ji ya ratsa jikinta. Hannunsa ya kai yana ƙoƙarin janye towel ɗin a jikinta, da sauri ta dafe towel ɗin. Cikin matsanancin ƙaunarta ya ce, "Baby please, kin yi min alƙawari fa jiya." Ɗan turo bakinta ta yi a ranta ta ce, wai shi wannan baya gajiya ne? Sai faman shinshinar da yake yi, dan shi dai ƙamshinta na tafiya da shi matuƙa. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Kin yi shiru please." Ɗan juyo da kanta ta yi ta kalle shi ta ce, "To ai time ɗin makaranta ya kusa fa, kuma ban haɗa breakfast ba." "Kar ki yi breakfast a nan baby, zan baki kuɗin breakfast kin ji? Kuma fa alƙawari kika yi min," ya faɗa tare da juyo da ita tana kallon sa. Ɗago da fuskar ta yayi, ita kuma ta ƙi yadda ta buɗe idanuwanta don sosai take jin kunyarsa. Shi kuwa so yake ta yi magana don ya samu damar kissing ɗinta yadda yake so. Don haka ya ce, "Yaushe za ki shirya na kai ki gidan Anti Zainab?" Ba tare ta buɗe idanuwanta ba ta ce, "An jima." Nan ko ya samu abin da yake so. Ita kuwa jin haka ya sa bata ƙarasa dogon zancen da ta ɗebo ba. Sosai yake kissing ɗinta. Ƙoƙarin janye bakinta take yi, amma hakan ya gagare shi. Sai ma jingina ta da yayi da jikin wardrobe ɗin ya ci gaba da abin da zuciyarsa ke gaya masa. Bata dawo daga duniyar tunaninta ba, ta ga BR na ƙoƙarin cimma burinsa. Ita kam har mamakinsa take yi, don ita kam har yanzu bata saba da wannan al'amari ba. Sosai take ɗanɗanar kuɗarta a gurin BR. Sai da ya gaji dan raɗin kansa sannan ya rabu da ita. Rungume ta yi tare da faɗin, "Baby, I love you. Don Allah kar ki guje ni kin ji baby na? Wallahi ina son ki. Ba zan iya wata rayuwa mai daɗi ba idan ba kya tare da ni." Ya kai ƙarshen zancensa tare da manna mata kiss a gefen kumatunta. Ganin tana limshe ido alamar bacci take ji yasa ya sunkuce ta suka nufi banɗaki. Bayan sun shirya ne sauri-sauri ya riƙo hannunta suka fito compound ɗin gidan. Dama motarsa a shirye take. Shiga kawai suka yi, mai gadi ya buɗe gate suka bar gidan. Suna shiga makaranta ya faka motarsa, kallon ta ya ce, "Ungo wannan ki breakfast a nan kafin ki shiga class." Dan sai da ya tsaya a wani restaurant ya siya mata abinci. Buɗe flask ɗin ta yi ta fara ci dan sosai take jin yunwa. Ganin kamar ba ta son ci ne yasa ya karɓi cokalin ya fara bata da kansa. Fatima ce ta kalli Ikram ta ce, "Wai kuwa Iki, kin ga abin da na gani kuwa?" Cikin takaici Ikram ta ce, "Ki bar ta kawai, daga yau ne ai, gobe ko an ce ta yi hakan ba za ta yi ba." Safiya ta ce, "Wallahi ta yi haka ne kawai don ki ji haushi. Yo idan ba haka ba, ai ta san kina son sa, amma ki duba ki gani tun ɗazu ya faka mota sun yi shiru a ciki, ko uwar me suke yi oho." Nan tawagar tata suka fara faɗa mata yanda za ta azabtar da Samha ta yanda tsoronta zai tsaya a ranta. Don ta haka ne kawai zai sa ta samu yanda take so daga gare ta. Tawaga ce guda don sun kai su 15. Sai dai mafi yawa daga cikinsu dole kawai suke tare da Ikram ɗin don tsoronta suke ji sosai. Bata isa ka faɗa kai ma ka faɗa ba. Ta fi so a komai ya kasance ita ce a gaba, sannan ita ce za ta ce a yi kuma ta ce a bari. Samha kuwa bayan ta gama breakfast ɗinta ne ya bata ruwan gora ta sha, sannan ya fito motar. Ai tuni suka zuba masa idanu Suna kallonsa. Shi kuwa tamkar babu wasu halittu a gurin haka yake gani, musamman da ya kasance suna da 'yar tazara. Wata daga cikin tawagar ta ce ta ce, "Wow Iki, dole ne ki ruɗe, gaskiya gayan nan ya haɗu, amma fa na kula zai wulaƙanta mutane, ki duba fa ko kallon mu bai yi ba." Ita dai Ikram gaba ɗaya hankalinta yana gurin su Samha, dan ji take yi tamkar zuciyar ta buga, amma idan ta tuna yau za ta yi maganinta sai ta ɗan ji sanyi a ranta. Jakarta ya bata sannan ya ce, "Ki kula da kalamai na baby, ba ke babu kowa, ke matar aure ce, please," ya faɗa yana ɗan maraice fuskarsa tare da sanya hannuwansa biyu a cikin aljihun wandonsa. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Insha Allahu yayana." "Yauwa yaya, yaushe zaka kai ni gurin su innarmu?" Ta faɗa ita ma tana mai kwaikwayonsa, ta saka hannuwanta a cikin aljihun wandonta har da ɗan karkatar da kai tare da zuba masa daradaran idanuwanta. Murmushi ya yi shi ma bai ce mata komai ba, don gaskiya baya son ta je nan kusa, amma ya kula ta ƙwallafa rai da garin nasu a 'yan kwanakin nan. "Bayan ki kula da kanki," abin da ta ji ya faɗa kenan tare da buɗe motarsa ya bata wuta ya bar gurin. Wani haushi ta ji ganin bai bata amsa ba ya yi tafiyarsa, ɗan zumburo bakinta ta yi tare da juyawa ta nufi hanyar class. Sai dai ta ga kamar yau game ake yi, dan ga 'yan school ɗin nan wasu na class sai surutu suke yi, wasu kuma suna waje, daga cikin mazan ma ball suke yi. Ganin su Ikram sun haɗa uban can ba a ranta ta ce, "To yau kuma wane ne take shirin ciwo zarafi?" Dan ta taɓa ganin yadda suka yi ma wata sabuwar zuwa. Ta kawo dab da su ta ɗan juyo da nufin ta ɗan ɗaga murya ta gaishe su, kasancewar suna da ɗan tazara a tsakaninsu. Sai ji ta yi Ikram ta wurgo mata wani ice wanda da shi take tare kafafuwan mutane. Nan take su Fatima suka ɗauki ihu tamkar ba a makaranta ba. Sai dai ihun nasu ya tsaya ne cak sakamakon ganin yadda icen ya tsaya dab da Samha amma bai taɓa ta ba. Can kuma sai icen ya gewaya ta bayanta ya bugi wata bishiya wadda a cikin school ɗin take. Sosai mamaki ya kawo muƙarraban nata da sauran 'yan kallo. Cikin mamaki Ikram ta miƙe tsaye tare da takowa ta ƙaraso gurin Samha wadda take tsaye. Ta ɗan sanya hannunta ta riƙe gefe da gefen jakarta wadda ke goye a bayanta tana kallon su. Wani banzan kallo ta watsa wa Samhat tare da faɗin, "Dama ke 'yar siddabar ce?" Ita dai Samhat shiru ta yi, ta rasa mai ta yi wa Ikram ta takura ma rayuwarta. Ko a class haka take jin haushi idan ta ga ana kula ta, alhali a farkon haɗuwar su ba haka take mata ba. Nan take aka cika gurin, wasu har sun fara tausaya wa Samhat ɗin don sun san halin Ikram ba ta da mutunci, musamman idan ta sanya idonta a kanka. Wasu kuwa suna ganin ai gara kawai ta gyara ma yarinyar zama, wataƙila ta rage jiji da kai don sun kula ba ta kula kowa a makarantar. Fatima ce ta matso kusa da su ta ce, "Wai Iki, me kike jira da wannan banzar yarinyar ne? Ki sallame ta mu tafi class mana kafin Uncle Abbas ya gan mu." Ai jin haka ya sa Ikram ɗaga hannu da nufin zabga wa Samha mari, sai gani suka yi Samha ta cafke hannun tare da wani irin murmushi. Girgiza kai Samha ta yi cikin canzawar yanayinta wanda ba kowa ke gane hakan ba sai BR. "Kar ki fara, wannan gargaɗi ne kuma umarni ne." Ikram kuwa fusge hannunta ta soyi, sai dai abin mamaki ta kasa. Ganin Samha ta ki sakin ɗaya hannun nata ya sa ta miƙa ɗayan da nufin ta wanka mata mari da shi, sai dai shi ma ɗin bai sauka a saman fuskarta ba, ta riƙe shi, ya kasance duka hannuwan Ikram suna hannunta. Sakin ɗaya hannun nata ta yi, ta fara bata wasu irin haɗaɗɗun maruka wanda Ikram ta rasa a wace duniyar take, sannan ta rasa dalilin da yasa ta kasa ƙoƙarin ƙwatar kanta. Karab idon Samha ya sauka akan wani ɗan saurayi, hannunsa riƙe da wata sharɓeɓiyar bulala. Ai kuwa take Samha ta fusge bulalar, ta fara zabgawa Ikram babu ƙaƙƙautawa, sai ihu take tana neman taimako. Fatima na ganin ana cuɗa Ikram da ruwan buloli sai ta gudu. Nan 'yan makaranta suka ɗauki ihu, maza da mata suna ɗaga hannuwansu sama alamar jinjina, sai faman sunan kiran Samhat ɗin suke yi. Wata ce ta sheƙo da gudu ta faɗa wa Uncle Abbas, sai gashi da gudu tare da wasu sauran malamai. Don fitowarsu kenan daga wani ɗan ƙaramin mitin da principal ya haɗa na gaggawa. Yana zuwa ne ya ci burki ganin yarinyar da babu ruwanta, amma yau sai da marasa jin maganar yaran nan suka taɓo ta. Gashi nan kuwa tana cin uban shugaban cikinsu. Kallon waɗanda ke gurin suna kallon yadda Samha ke zabgar Ikram yayi ce, "Me ke faruwa a nan gurin?" Uncle Abbas ne cikin sauri ya nufi gurin su Samha tare da riƙe bulalar. Sakar masa bulalar ta yi tare da gyara jakarta sannan ta tsaya. Tamkar ba ita ce ta gama ciccoɗa yarinyar ba. Uncle Abbas sosai yake son Samha saboda yanayin nutsuwarta, sai dai principal ya faɗa masa cewar matar aure ce, sosai yayi mamaki, don haka ya haƙura da ita duk da zuciyarsa ta ki amincewa da hakan. Uncle SK ne ya matso gurin sai muzurai yake yi don har ransa.
Bai ji daɗin dukan da wannan 'yar yarinyar ta zage tana yi wa rabin ran tasa ba, domin kuwa Ikram tana ba shi haɗin kai sosai, baya son abin da zai taɓa masa fatar jikinta, duk da a ransa ba wai aurenta zai yi ba, kawai dai yana aikata masha'arsa ne da ita. Kallon Samhat yayi ya ce, "Oya, ku zo mu tafi, principal yana son ganin ku." Aiko haka suka tafi har office ɗin principal ɗin. Ikram dai da ƙyar take tafiya don ba ƙaramin duka ta sha ba. Kneel down suka yi a office ɗin principal ɗin. Kallon Samha yayi sannan ya kalli Ikram. Kallo ɗaya yayi wa Ikram ya gane cewa ita ce aka daka, sannan ya dawo da kallonsa gurin Samha wata sun koyar da kanta ƙasa. "Me kika yi mata ta da keke har haka?" Suka ji tambayarsa kamar daga sama. Dan daga ganin mutumin ba wasa, nan Ikram ta fara wa principal bayani tare da sauran malaman da ke gurin. Bayan ta kammala bayanin ta ne ta yi shiru tare da shishshekar kukar azabar take ji a jikinsa. Kallon Samha principal ɗin yayi tare da faɗin, "Za ki yi da na sanin abin da kika aikata." Shiru ta yi don tabbas abin da ta yi bai ɓace mata ba, sai dai mamakin kanta take yi sosai. Wasu hawaye ne suka zubo mata na tausayin Ikram ɗin, ganin yadda take ta fama da raɗaɗin dukan bulalar. Ta rasa wani irin zuciya da rashin imani ne ya sanya ta ta yi mata haka. Buga tebul ɗin principal ya yi cikin tsawa ya ce, "Ke!" Cikin sauri ta zabura don sosai ta firgita, sai kuka take yi don sam ita bata ma san me za ta ce masa ba. Ganin haka sai ta bashi tausayi, don ga dukkan alamu rigima ba halin yarinyar ba ne, sannan mijinta babban mutum ne, duk da yaro ne amma yana da matsayi sosai a ƙasar. Murmushi principal ɗin ya yi, don ga dukkan alamu ta yi nadamar abin da ta aikata. Nan dai principal ɗin ya bawa Ikram haƙuri, sannan principal ɗin ya ce Uncle SK ya kai Ikram ɗin hospital wanda ke cikin makarantar a duba ta, sannan ya yi wa Samha faɗa mai haɗe da nasiha, don gaskiya ba zai iya komai ba bayan wannan, kasancewar yarinyar 'yar manyan mutane ce, don ya tabbatar ko iyayen Ikram ɗin ke gurin dole haƙurin da zai ba su, don BR ba wai ƙaramin mutum ba ne ballantana mahaifinsa. Sannan ya kalli Uncle Abbas ya ce, "Ka sa ido sosai a kansu." Uncle Abbas ya ce, "Okay, insha Allah zan yi ƙoƙari na ga hakan bata sake faruwa ba." Haka kuwa Samha ta fito ofis ɗin sosai da yawa wasu daga cikin ɗalibai sun ji daɗin abin da ya faru, musamman da ba a dake ta ba, tare da mamakin yadda aka ƙyale ta ɗin. Nan suka bi ta da kallo, ita kuwa kanta a ƙasa har ta nufi sama ta shiga class ɗinsu. Ko da ya zo ɗaukar ta haka ya garanta a ɓace, duk da an faɗa masa zane 'yar mutane da ta yi. Kallonta ya yi bayan ya fara driving, murmushi ya yi ganin sai cuno ɗan ƙaramin bakinta take yi sosai ta burge shi, don wannan labban nata yana tafiya da shi sosai. Dariya ce ta kuɓuce masa ya ɗan dara tare da faɗin, "Wai kewa kike wa baƙin rai haka ne bayan kin gama kama 'yar mutane kin zane?" Ɗago kai ta yi tare da zuba masa kyakkyawan idanunta, a hankali ta ce, "Ni fa ban sanya aka yi na dake ta ba, duk da ina jin haushinta." Cikin mamaki ya ce, "Haushinta? To me ta yi miki?" Cikin jin haushin kanta ce, "Ni ma ban sani ba." "Ok, to gobe zan tambaye ta, wataƙila ita sai ta faɗa min." Da sauri ta shiga girgiza kai ta ce, "Ni dai ba na so ka je gurinta." "To me yasa?" Ya tambaya tare da zuba mata idanu tamkar ba tuƙi yake yi ba. Cikin ‘yar shagwabar take masa wanda bata ma san tana yi ba ta ce, "To ba ita ce ta ce min wai tana son ka ba?" Dariya ce take cin sa amma ya dake tare da mai da hankalinsa ga tuƙinsa. Da murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "To menene a ciki?" Ya faɗa cikin sigar tambaya. Shiru ta yi bata ce komai ba. Dan ko ita ta rasa dalilin jin zafin Ikram ɗin. Suna isowa gida ya faka motarsa a parking space, bayan ya buɗe mata ne ya kama hannunta, sannan suka nufi cikin falon su. Suna shiga falo ya haura sama kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa da ita. Suna shiga ya fara rage kayan da ke jikinsa. Bakin gadon ta zauna ita kuma yunwa take ji sosai, don haka ta kalle shi a hankali ta ce, "Yaya, yunwa nake ji." Kallonta yayi tare ɗan zaro idanunsa da alamar mamaki don ganin yanzu nan ta gama cin ƙaton biskit a mota. Ya ce, "Yunwa fa?" Gyaɗa kai ta yi alamar e. Ya ce, "To yanzu kam kin zama a cici ko?" Ya faɗa tare da matsowa kusa da ita. Bayan ya rage kayan jikinsa daga shi sai boxer. Wannan ya sa ta kasa kallonsa. Kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Murmushi ya yi ganin sai ‘yan kama-kama take yi, alamar kunyarsa take ji. Zama ya yi a bakin gadon sannan ya janyo ta. Ta zauna saman cinyarsa cikin ƙasa da murya ya ce, "Yunwa kike ji ko?" Sake gaɗa kai ta ya ce, "To bara na kira mai Jusani ya kawo miki abin da zaki ci ko?" Ya faɗa cikin sigar tambayar ta. Nan ma gyaɗa masa kai ta yi alamar ta ji. Ya ce, "Wai ba na hana ki gyaɗa kan nan ba ne ni kam?" Ita dai shiru ta yi bata ce masa komai ba. Wayarsa ya ɗauka ya kira mai Jusani don ya yi masa odar abinci a restaurant ɗin da yake siyo masa abinci, don ba zai bar ta ta yi girki yanzu ba. Sannan ya kalle ta tare da kai bakinsa gefen kunnenta a hankali ya ce, "Zo mu je mu yi wanka mana."
Dan turo bakinta ta yi ta ce, "Ni kam zan ci abinci ne." Ganin da gaske ta damu akan lallai yunwa take ji yasa ya ce, "To ɗaga ni na tashi, ni bana zama da datti." Bata ce masa komai ba, ta miƙe tsaye. Banɗaki ya nufa dan sauri yake yi, so yake ya je gurin ogansa. Sakamakon kiransa da ya yi ɗazu akan yana son ganin sa ofis ɗinsa, shi kuma saboda ɗauko Samha ɗin ya sa bai je ba. Tana ganin ya shiga banɗaki ta fita bedroom ɗin, ƙasa ta sauka dan sosai take jin yunwar na nukurkusar hanjinta. Kicin ta nufa, sauri sauri ta ciro indomi, ta nufi fridge ta ɗebo kayan miya, sannan ta kunna gas. Faka-faka ta dafa indomin ta ta juye a plate. Knocking ta ji, a ranta ta ce, "To, wane ne kuma?" Bata gama tunanin ba ta ji maganarsa a falo da alamar har ya fito daga wankan ya shirya. Bayan biyar ya karɓi saƙon ne ya nufo kicin ɗin dan ya ji motsinta a ciki. Tsaye yake kallon ta bayan ya jingina jikin ƙofar kicin ɗin. Sosai al'amarinta ya fara bashi mamaki. Ganin ta zauna a kicin ɗin a saman wata farar kujerar roba tana cin indomin ta hankali a kwance. Ganinsa ya sa ta kalle shi ta ce, "Za ka ci ne?" "Me kenan?" ya tambaya. "Wannan," ta faɗa tana nuna masa plate ɗin indomi. "A'a," ya faɗa tare da shigowa kicin ɗin. Hannunta ya kama tare da faɗin, "Mu je falo ki ci a can baby, nan gurin girki ne." Plate ɗin ya karɓa daga hannunta sannan suka koma falo. A tsakiyar kafet ta zauna, nan ya ɗauko mata abincin bayan ya juye mata shi a plate. Ko da ya iso har ta cinye indomi ɗin. Cikin tsantsar mamakin ta ya ce, "Baby, har kin cinye indomin?" "Eh yaya, kuma zan ci wannan ma," ta faɗa tana nuna plate ɗin da ke hannunsa. Shi dai bai ce mata komai ba ya aje mata. Yana ajewa bata tsaya sai ya fara bata ba, ta ɗauki cokali ta fara ci. Shi kam tagumi ya zabga tare da zuba mata idanu, ita kam ko a jikinta. Tas ta cinye abincin nan sannan ta ji ta daidai. Bayan ta kammala ne ta kalle shi. Ganin yayi tagumi yana kallon ta yasa a hankali ta ce, "Wannan kallon fa?" Ta faɗa da ɗan murmushi a fuskarta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Ai dole na kalle ki baby. Kin ga abincin da kika cinye kuwa? Anya lafiyar ki ƙalau?" Dan turo bakinta ta yi ta ce, "Ni kam lafiya ta ƙalau." Janyo ta jikinsa ya yi dan shagwabarta tana matuƙar burge shi ya ce, "Zan kai ki gurin Antaradiya dan ban yarda da wannan cin abincin naki ba gaskiya." Shiru ta yi tare da ƙara shigewa jikinsa dan sosai ta ji ƙamshin turarensa ya mata wani irin daɗi har tana wani limshe idanunta. Kallonta yake yi sosai, a ransa kuwa akwai 'yan tambayoyin da ke cinsa, sai dai zai bari sai ranar Monday zai tafi da ita gidan Antaradiya ta duba masa ita. Ko me ya tuna oho, sai kuma ya saki murmushi tare da shafa somar kanta. Ganin kamar bacci ma za ta yi yasa ya ce, "Baby, baki wanka ba fa." Kanta na kwance a ƙirjinsa, fuskar ta na kallon tasa, sai dai idonta a limshe suke. Jin yana cewa bata yi wanka ba yasa ta ɗan turo bakinta, a ranta ta ce, "Jiyan da yake wani ce min ban yi wanka ba, sai ka ce da zan tafi makaranta ban yi ba." Ganin yadda take ta faman cuno bakinta ne yasa ya ce, "Zagi na kike yi?" Dan ware idonta ta yi wanda suka sauka akan nasa, girgiza kai ta yi alamar a'a. Cak ta ji ya ɗauke ta ya haura sama da ita. Banɗaki ya dare ta sannan ya haɗa mata ruwan wanka. Babu yadda bai yi ta bari ya mata wankan ba amma ta ƙi yarda. Dole ya fito ya barta ta yi da kanta. Bayan ta fito ne ta ji yana waya sai faɗi yake, "Sorry sir, I'm coming sir." Kusa da ita ya zo ya yi kissing ɗin gefen wuyanta sannan ya yi mata bye bye da hannunsa. Don har lokacin wayar yake amsawa sannan ya fita bayan ta yi masa a dawo lafiya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi